Jama'a masu kallon mu, mun zauna a ɓangaren rediyo da talabijin, kowa ya tsaya kan bakin aiki wajen ganin shirin ya zo muku babu wata inda inda. Insha Allah, kamar yadda na ce, yau siyasar Kano ga baki ɗayanta za mu duba. Siyasar Kano, al'amura kusan mu ce wato suna neman su ci matan lifida, saboda abubuwa ne da yawa yau aka tashi da su a cikin wannan jiha mai tarin albarka, wanda ɗaya daga cikinsu shine wato batun siyasar nan ta cin mutunci, ta ɓatanci, ta taɓa muhibban masu muhibba, masu darajar masu daraja, da kuma wato abin da ya ba daɗi al'amarin. Sai kuma za mu sake duba na tsanaki shi ma dangane dai da turka-turkar siyasar, wato duba akan batun waye zai fito takara, waye ya cancanta, wa ake marawa baya, wa ake marawa baya. Kowa yana ƙoƙarin ya ga cewar shi gwaninsa shine ya kai labari. Sannan da kuma wata sabuwa da ta fito, wai suka ce, in ji 'yan caca, cewar wato shugaban ƙasa ya ba da wato umarni, ko ma iya ce da shi umarni, tunda duk abin da zai fito daga bakinsa in dai kalami ne za a ɗauke shi a matsayin ai umarni yake, cewa duk wani wanda yake da muradi na yin takara a kowane mataki na siyasa yanzu haka sai ya bi ta kan gwamna, shi yake da alhakin da zai ce eh, ya yi endorsing, wato ya sa halewa wane ya tsaya takara, ko ya yarda ya amince da wannan. Sannan kuma da abin kaico, abin takaici, abin bakin ciki, abin a shiga ɗaka a kulle ƙofa a tarafka ihu, sannan kuma a zo a nemi gafara da rahama ta Ubangiji, tunda Allah gafurin rahimu ne, na abin ɓatanci da aka zubar da al'adar jihar Kano, aka zubar da mutuncinmu a idon duniya. Wata sabon abu da ya shigo, mu da aka san mu da da'a da kana'a, musamman ma mata da aka san su da kunya da kawaici da sanin ya kamata, kuma aka zo a taron da aka yi da matar shugaban kasa ta zo jihar nan, aka samu waɗansu suka samu kamfai mai hoton gwamna a jiki, suka zo suka riƙa ɗagawa suna ba daidai ba. Wa iyazu billah, al'amuran dole sai mun tashi tsaye mun yi kamar muna yi. To yau akan wannan za mu musu duba na tsanaki a wato a kimiyyar siyasa, mu ji waɗannan abubuwa me za su haifar, za su haifar mana da ɗa mai ido, ko kuma za su nuna mana hanya ɗoɗar da za mu bi ta ɓulle, ko kuma a'a za su janyo mana wato abin da ake cewa gaba ƙura baya sayaki, musamman ma a sauran zaɓuɓɓuka ko al'amura na siyasar ma gabaki ɗaya za mu ce ba ma zaɓe ba da za su tunkaro mu nan gaba. Kuma da wani abin takaicin shi ma da yau wani bawan Allah ɗan siyasa shi ma ya kirawo masu buƙata ta musamman domin ganin ya tallafa musu, ya kuma gaji koke-kokensu, ya ga inda zai ƙara shigowa ya ƙara kawo musu tallafi da agaji. Aka samu su ma ɓata gari a nan suka zo suka shiga cikin wannan al'amari, aka riƙa sara, suka, jifa da duwatsu, kwacen waya da dai makamantansu. To Ubangiji Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ba za mu iya ba, Allah ka iya mana dan arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Prof, ka ji shimfiɗar da muka yi na abubuwan da za mu tattauna, kuma ina ganin mu fara ɗauko wancan batu ko kafin mu tsunduma na cikin siyasar Kano, mu ga abin da yake trending ko kuma yake kai komo wannan batu na shugaban ƙasa. Tunda komai za ka yi ka faro daga ƙoƙoli. Wannan kalamai da aka ce ya yi ya faɗa, wanda ana ganin kamar ya zama umarni ne kuma sabon abu ne, kuma zai zama tarnaƙi ga waɗanda watakila ba su da fada a cikin siyasa, ko ba su da fada a gurin gwamnatocin jihar su, ko kuma ba sa ra'ayin gwamnatocin jihar su da dai makamancin wannan. Yaya kake ganin wannan kalamai ko wannan bayani ko jawabi da shi shugaban ƙasa ya bijiro da shi, wanda ke sabon al'amari ne a duniyar siyasa?
Na'am. To gaskiya sabon al'amari ne, amma kuma duk da haka bai zo da mamaki ba idan ka kalli irin ɗabi'a da halayyar 'yan siyasarmu. 'Yan siyasarmu suna da wata ɗabi'a ta su mai da duk wanda suke yake wajen su gugar yasa. Lokacin da suke da buƙatar wannan mutanen ko abu, za su yi amfani da shi. To idan aka ci moriyar gangar sai a yada Kwauren.
kwaure.
Abin da nake nufi a nan shine, idan kika kalli yanda shi shugaban ƙasa ya mai da 'yan majalisu suka zama 'yan anshin Ba ma 'yan anshin shata ba, kafin ma ta ce ɗin sun yi abin da suke so, ya amfani da su.
cikin aljihunsa.
Duk abin da yake so suke ta mishi.
Haka ne.
To kuma inda wannan magana ta zo shine lokacin da su ƙungiyar sanatoci suka je su gurin shi shugaban ƙasa suna neman a ba su abin da ake kira automatic ticket. Shine tunda su ma sun yi, to a ba su goyon baya.
Dama.
Sai ce a ba haka ba. Shi kawai abin da za a yi,
Ta buƙatar ta kai ruwa ta sha.
yauwa duk abin da za a yi a wani mai neman muƙami ya koma wajen gwamna, shi sai ya kar ma ya siyi fom sai ya samu sahalewar gwamna.
Gwamna, gwamna.
To kin ga wannan ya an yi amfani da abu. Sannan kuma wannan ya nuna irin yadda siyasar mu take, ta cewa yanzu ba demokaradiyya ake yi ba. Yaya za a yi a ce ka ɗauki nauyi mutane, maimakon jama'a ne za su ce ga wanda suke so, a bar kowa ya fito ya nemi bukatarsa cewa yana son abu, to kuma 'yan jam'iyya su zauna su yi tantance su ce ga wanda suka so ya ɗauki tikitin jam'iyyarsu. Da haka yanzu an ɗauke ta an bai wa gwamna. Kuma in kika ga abun, mafi akasarin 'yan majalisun nan da abubuwa a gida fa ba shiri suke da gwamnoninsu ba. Da haka yanzu tun da gwamna zai zama wuƙa da nama, sai abin da muka gani. Wannan zai ƙara taɓarɓara siyasar ubangida, zai ƙara taɓarɓara siyasar kuɗi, zai ƙara taɓarɓara siyasar banga da rigingimu na cikin da kuma tsakanin jam'iyyu.
To, Baba Nuhu kuma ka ji wato bayani da shi Prof ya yi mana.
Na'am. Wato gaskiya ne. Wannan abu da shi shugaban ƙasa ya yi, ni ban yi mamaki ba. Saboda tun lokacin da gwamnonin Najeriya suke ta faman tururuwa suke dawo jam'iyyar APC, shi mai girma shugaban ƙasa ya yarda da siyasar gwamna. Ya yarda cewa gwamna shi zai taimaka masa ya ci zaɓe. Ya yarda cewa zai iya sacrificing ko ya bayar da kowa ya samu gwamna a hannunsa ya riƙe shi. In kika duba a nan Kano yanzu misali, tun lokacin da shi gwamnan Kano ya koma jam'iyyar APC, za ki ga cewar ya ja da baya da mutane da yawa, musamman tsohon shugaban jam'iyyar APC na Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Za ki ga cewar akasari tun da ya samu gwamnan jihar na Kano ya dawo jam'iyyar APC, to za ki ga cewar ya fi mu'amala, ya fi riƙe gwamna akan duk wani jami'i da ya amfani da shi a baya. Akwai jihohi da yawa da aka yi wannan yanzu kamar Rivers. Abin da ya faru kenan tun da Fubara ya dawo jam'iyyar APC, za ki ga cewar Wike duk da cewa yana wutsul-wutsul, bai yadda cewar shure-shurensa ya ƙare ba, duk da cewa da sauran aiki da yake wa shi shugaban ƙasa, amma za ki ga cewar Fubara ya samu gata sosai akan maganar mallakin jihar Rivers. Ƙararren shugaban jam'iyyar APC ya fito na ƙasa baki ɗaya cewar Fubara shine yanzu jagoran APC, shine kuma jagora a jihar Rivers.
Jihar Rivers.
Saboda haka wannan ba abin mamaki ba ne. Shi shugaban ƙasa ya yarda da siyasar gwamna kamar yadda na faɗa, kuma dama yake so ya ba gwamnoni cewar su ne wuƙa su ne nama, su ne siyasar jihohinsu, su za su yanke hukunci akan duk wani abu da za a yi na takara. Kuma yanzu ma sabon abu da ya fito, ina zaton ko labarin bai fito ba sosai, amma dai zai fito yanzu. Akwai wani labari da ke nuna cewar shi gwamnoni su za su sayi fom na takara. Babu wani mutum da zai je yanzu Abuja ya siyo fom, ina da takarar sanata ko majalisar ɗan tarayya, ba zan je in sa kuɗi in siyo fom ba, a'a, gwamna ne zai siyo na Kano gaba ɗaya. Shi zai zo ya raba fom ɗin nan ya ba wanda za su yi takara a yi takarar zaɓen nan. Kamar yadda dama aka yi tsarin sanata injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, idan kana tsarinsa misali a jam'iyyarsa Kwankwasiya ba a sayan fom, shi yake siyo fom famansa da kuɗinsa zai so ya raba wanda in muddin ka siyo a fom to ka fita daga layin Kwankwasiya, ka fita daga aƙidar Kwankwaso.
Da kuɗinsa.
Shi ke sayan fom, shi ke raba ta ga 'yan takara, sai abin da ya ce sai kuma yadda za a yi. To a yanzu watakila Tinubu ya koyi wannan tsarin, ya ba gwamnoni dama su ma a yanzu. Wannan tsarin gaskiya yana da haɗari sosai, kuma zai jawo rigingimu da yawa, zai sa jam'iyyar ta sake kicimewa gaba ɗaya. In banda dokar zaɓe da aka fito da ta sabuwa cewar idan ka tsaya a primary election a wata jam'iyya, In baka ci ba, ba za ka iya komawa wata jam'iyyar ka ce za ka yi takara ba again, sai dai ka je ka zama magoyin baya.
ka ce za ka yi
Amma da yawa gaskiya da a ce za ka iya tsayawa a wata takara a wata jam'iyyar, da yawa za su bar APC gaskiya su koma wata jam'iyyar su nemi takarkarin su da sauransu, domin zai daƙile abubuwa da yawa na magana takarar nan, zai hana mutane da yawa rawar gaban hantsi. Yanzu gwamna gaskiya dama tun da ya zo akwai labarai da suke ta zuwa cewar a ko misali akwai shiyoyin kamar Kano ta Kudu misali, akwai waɗanda yake da sha'awar za su yi takara a Kano ta Kudu, kuma aka zo rigingimin maganar mataimakin gwamna ya ƙara hassala abin, ya zamanto yanzu akwai 'yan takarkari da yawa da wanda wallahi ba su da tabbas a hannun gwamna, sai abin da gwamna ya ce.
To Allah ya kawo mafita. To bari mu duba, Prof, dangane da wannan sabon al'amari da ya fito da kusan za mu ci zai iya ɓata mana al'ada da sunanmu ma a idon duniya. Yanzu ko shakka babu ya ɗan taɓa mana mutuncinmu. Shine kafin mu koma wato wani mu ɗauki wani abun, shine batun ziyarar da matar shugaban ƙasa ta kawo wannan jiha ta mai albarka, inda ta zo mana da abin alkhairi, abin arziki, abin da zai haɓaka ci gaban fasahar ƙere-ƙere da kimiyya na mutanen mutum, da muna da mutanen da suka yi fikira sosai wajen irin waɗannan fasaha ta ƙere-ƙere. Kuma ko shakka babu wannan shiri in har Allah ya tabbatar mana da ɗorewarsa, za a ga ci gaba ci gaba irin wanda ake gani a ƙasashen duniya, mu ma za mu gan shi a wannan guri, tunda na shiyar arewa maso yammacin Najeriya, wato North West, shine ta kawo nan Kanan, ta ce bari a ƙaddamar da shi, tunda Kano ita ce cibiyar kasuwanci, kuma Kano kusan ma iya cewa ita ce jagaba wajen al'amura na ci gaba na komai da komai, tunda akan mana cewa kirarin wannan Kano ko da me ka zo an fika. To amma abin da kai ce abin kaico shine yadda aka wato siyasar ta so ta zama wato an canja mata akala ta koma ta cin zarafi da cin mutunci na kima da muhibba ta manya-manyan mutane, wanda ko tun da can shigowar wannan gwamnati abin da ta fara yi shine magana da yaƙi da kalaman ɓatanci a kafafen yaɗa labarai da kuma hana gabatar da duk wani shirye-shirye na siyasa kai tsaye, saboda duk wai a gani an daƙile irin waɗannan abubuwa. To kuma sai kwatsam gashi wata sabuwa ta bijiro ta fito, inda aka samu mata suka riƙa daga underwear feto kuma da hoton gwamna a jiki. Menene manufarsa? Allah kaɗai ya san abin da suke nufi. Amma duk wanda suka gani ake ne, in ma suna nufin cewar kamar wai suna yin ramuwar gayya, don wata ta fito ta yi magana ta ce abin da aka yi wa gwamnan su shi suke ƙoƙari su rama. To ni kuma sai a nawa mahangar da kuma mahanga ta mutane da yawa, tunda wannan dan feto da suka daga suke ta nunawa, ai hoton gwamna ne a jiki, wannan ba mutuncin gwamna kenan aka ci da zarafinsa ba? Yaya kake ganin za a illar wannan abun tukunna in ka fito mana da shi, da kuma watakila yadda za a biyo a daƙile waɗannan ɓatanci haka, Prof?
To ayin kika bi ba wai hoton kaɗai za ki gani ba, waƙar za ki bi da abin da ake yi zai nuna ai ba gwamna ake ba, shi kaman jagoran Kwankwasiya ake wa karara abin
Ai shine nake faɗa, na ce duk da haka ga manufarsu da adalin da ya sa su ma ramuwar gayya suka yi. To amma kuma ai mai kallo shi ba zai saurari waƙa ba, kawai wannan hoto da hoton gwamna da ya gani shi za su ɗauka su yi amfani da shi.
Duk dai da haka, to a bar shi ko ma waye ake nunawa.
Haka ne.
Ma'ana wannan abin da yake nunawa gaskiya siyasar Kano ta sauka daga Kan layi da aka santa da shi.
kan layi.
Dama kuma tun farko tun da aka zo aka samu rarrabuwa gida-gida, wannan abin kamar zan sake maimaita ba zai zo da mamaki ba, domin tun a baya ita dai siyasar Kano an santa, wato an san Kano da siyasar gabade-gabade, kuma duk da bambancin da ake da shi, misali in muka koma har jamhuriya ta farko, duk da bambancin da ake da shi tsakanin misali Malam Aminu Kano da ɓangaren APC, ko mu ce tsakanin NEPU da APC, amma kin ga akwai batun mutuntawa da karrama juna a cikin wannan abubuwa, bayan da za a yi ta fita daga irin wannan. Misali lokacin da aka yi juyin mulki, wasu suna murna, Malam Aminu ya ga musu wannan abun sai dai a yi kuka, kashe su Sardauna da Tafawa Balewa sai dai a kuka, ba a yi murna da shi ba.
Sannan lokacin da aka yi jamhuriya ta biyu, da aka yi PRP da NPN, ba irin abin da ba a yi ba. Lokacin da NPN da aka zo aka yi wani dai juyin mulkin, ana ta jan masara, Malam Aminu Kano shi ma ya fito ki. Da haka akwai wannan mutuntawa. Kai hatta wanda ake ganin yana da bambami da ɓaɓatu, Rimi, in kika ga in suka haɗu da Shagari inda yake girmama shi a matsayin abu, ko kuma irin su Tatari Ali, duk wa'annan inda yake girmama su, duk da ba wai jam'iyyar su ɗaya ba, kuma ana ba a ga maciji tsakanin PRP da NPN a irin wannan lokaci, amma ba a kai ga irin wannan. To tun da aka gangaro wannan jamhuriya ta uku, ta huɗu, aka sauka daga kan wannan layi, musamman kuma lokacin da aka yi kamar zaɓe biyu nan baya ko uku zuwa yanzu, da ta dare aka ce nan ga ɓangaren Kwankwasiya, nan ga ɓangaren Gandujiya. To tun daga sannan siyasar Kano ta koma ta batun gida-gida ce. To idan ka samu kuwa siyasa ta gida-gida, kuma su shugabannin suna kau da kai, da abin da magoya baya suka ringa yi ba a ja musu linzami, to wannan zai ba su dama kiga suna ƙaruwa. Ai da abin kamar social media ne da kuma wannan sojojin baka, yau wannan i shiga. Kullum in ka zo Kano sai ka ɗauka jajiberin zaɓe ce, wannan ina wannan yana sukar wancan, wannan yana habaici, suna ta yin abubuwa kuma ba a ringa ɗaukan mataki ba. To har ta kawo ga yanzu wa'anda aka yi, kuma gaskiya wannan abun ya ba wanda zai haifa wa ɗa mai ido. Na farko dai kin ga kamar yadda kika faɗa, a ce mata sun fito sun yi wannan abu, abu ne wanda gaskiya ya karya, ya cisa, ya karo da addini na Kano, wanda musulunci ne, da al'adar Kano da zamantakewa. Wannan ya ɓata sunan Kano ko shakka babu. Duk wani abu da za a yi wannan a ce an gyara shi, kawai hari ne, kuka ne bayan Ihu bayan hari.
Ihu bayan hari.
An riga an yi, ya riga ya faru. Kuma inda ake cewa magana zarar bunu ce, in ta fita ba za ta dawo ba. Wannan abun ya ɓata sunan Kano abu. Sannan na biyu, wannan kuma zai sa duk wasu masu mutunci da abubuwa su ƙara ja baya da al'amarin siyasa, don ba wanda zai fito a mashi irin wannan. Sannan abu na uku, wannan ya ɗora, ko da an yi ƙoƙarin an kashe shi, ya ɗora ɗan bar siyasar gaba da ramuwa. Daman 'yan siyasanmu ba su da haƙuri. In aka wani kowa gani yake in an mai kan kara sai ya mai da na itace. To wannan abun za ki ga ko ba daɗe ko ba jima, wa'anda suke manyan abun a tsakiyarsa, to sai sun dawo an ɗauki irin wannan. Ko da bai ɗau salon a sake mata su yi wannan ba, to amma za ki ga batun kalaman ɓatanci, batun cin zarafi da kuma rashin mutunci da siyasar gaba da banga za ta ƙaru.
To, Allah ya kawo mana ɗauki.
Dangane da wannan batu, akwai abin takaici ƙwarai yadda siyasar Kano ta koma a yanzu, kuma dama akwai takenta da ake cewa siyasar Kano sai Kano. To kamar yadda Prof ya faɗa, tun daga 1999 da aka dawo da mulkin demokaradiyya, yanayi ya fara canjawa na siyasar Kano da kuma siyasar Najeriya gaba ɗaya. Bana mantawa wannan abu da ake yi, irin waɗannan abubuwan na ɓatanci da sunan a ɓata wani ko a tozarta shi a cikin al'umma, ya faru, bana manta, tun 2027, lokacin da gwamna Malam Ibrahim Shekarau zai maimaita a zaɓe karo na biyu. A wannan lokaci siyasa ta yi zafi a Kano. Lokacin shi mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso yana da matsala, ba zai takara ba. A don haka sakamakon wannan matsala ya kawo Ahmad Garba Bichi, wanda shi ne takara da Malam Shekarau a wannan lokaci 2027.
2007.
2007, amin, afuwan wala prof. To a wannan lokaci ba na mantawa, muna gidan gwamnati, akwai wani hoto da aka hada a jiya. Tun daga lokacin aka fara wannan shakkenci. Akwai wani hoto da aka hada da mai ɗakin tsohon gwamna, aka yi taɓatanci.
Haɗe-haɗen hotuna.
Ina zato labarin an san shi. Wani bawan Allah ya yi wannan abun, ya haɗa ya ta maganganu, aka ringa manna hotunan nan a wurare daban-daban na Kano.
Amma abin mamaki, wannan abin bai tasiri ba wajen cin zaɓen gwamna. Na ɗaya kenan. Na biyu, gwamna a lokacin na shi tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau ya fito ya ce ya yafe wannan bawan Allah duk abin da ya yafe masa, tunda abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne. Wallahi a lokacin ba a fi sati 2 ba, a fota 3 ba bayan an yi zaɓe, Allah ya wa wannan mutumin da ya wani abu rasuwa. Ya Allah ya taimake shi, shi wanda Malam ya yafe masa.
Malam ya yafe masa, ya tafi da kaya a kansa.
To aka gangaro aje aka zo batun yanzu dan kamfai, aka zo aka yi wannan abun. Shi ma dai duka dai wato babu shakka yana zuba da mutuncin Kano, kuma ɓatanci ne a siyasar Kano, wanda ya kamata a ce a Kano muna siyasa ta manufa, siyasa ta a fito a faɗi aikin da na yi, aikin da baka yi ba, aikin da ka sai wa jama'a, a yi kamfen da shi, a ɓata ka da shi, wanda kai alkawari baka cika ba. Sannan wanda zan yi ni da nake takara in fito in nemi jama'a, in nemi ra'ayin al'umma. Amma ba irin wannan siyasa misali ta a zo a ɗau hoto ko a haɗa hoto ko a yi ɓatanci ko a ɓata sunan mutum.
Tunda gaskiya ainihin shi faifan bidiyon da ya fara fitowa wanda aka yi na wannan ɗan kamfai ɗin, ai babu hoto a jikin shi.
Na ɗan kamfai ɗin nan. Ba hoton gwamna a gurin.
To kuma daga baya ita kuma wannan kafar shedanu ne da nake kiranta social media ɗin nan, daga nan da kuma aka tafi aka je aka riƙa makala hoton gwamna a jiki, wanda kuma shi ya janyo mutuncin mutane. An taɓa mutuncin gwamna, an taɓa mutuncin masu mutunci da masu, wato me za a ce ne, a cikin al'umma. Abun babu daɗi.
Haka ne. Babu daɗi.
Saboda haka social media nan, gaskiyar magana, an yi ta ne don amfani ta tallafa mana, ta inganta mana halin rayuwarmu. To amma kuma ana me ake ce, abusing din damar.
Ana ba amfani da damar ba daidai ba.
Ta hanyar da abun babu daɗi.
Ba hanyar da ta kamata ba. To kin ga in kika duba a zamanin da tsohon gwamna marigayi, Allah gafarta masa, Muhammad Abubakar Rimi ya bar jam'iyyar PRP ya dawo jam'iyyar NNPP.
NNPP.
NNPP nan a da wannan lokaci na NPP.
NPP.
NPP ne ko? Wanda ke cewa
NPP ya dawo jam'iyyar NPP. A jam'iyyar ta NPP a lokacin ba alamunta ne ko littafi da hula ba, a alamun yan yara ne da ita a lokacin, ba na mantawa Da tsakiya.
Da tsakiya.
A lokacin yan binni suka ringa ado da tsakiya a lokacin nan. Amma kuma ɓangaren PRP, wanda shi kuma rigayi Sabo Bakin Zo ya yi takarar gwamna a lokacin nan, ai kaga yadda ya fito salon kamfen ɗinsa, yana cewa kada ku yadda masu yan yaran nan, yan yara suke sacewa, yaran ku za su sace muku. To kaga irin waɗannan ba a yi hoto an yi ɓatanci ba, amma an shigo da wani abu wanda kai ka san cewar wannan abu zai abin da zai yi amfani da shi a gaya maka abin da ake so, misali sako ya je maka kai tsaye. To amma yanzu yanayin da aka shiga, ko kuma watakila ci gaba da aka samu, ci gaba mai haƙar rijiya na maganar shafukan za mu sada zumuntan nan, da yanzu za a juya mutum, gashi mutum a tsaye, amma a ga dama sai a ɗauke shi a kai shi wani guri, a sa shi a wani guri, ko a canja mara kai wasu hotuna. Shi abin da ke faruwa shine abin da ya sa je ga su ma 'yan ɓangaren gwamna suke cewa rama su kai. Akwai hotuna da ya bayyana yadda suka fito da hotunan wata mace, suka cire kanta, suka sa hoton Abba suka da tsakiya da gwalagwalai da kunnuwa, suka yi faura-faura kunnuwa, suka zo suna cewa Abida waye sauran, suna wannan waƙoƙin da sauransu, suna da fara suna mai da wannan abun ga shi mai girma gwamna.
Ana cewa Abida.
Saboda haka duk wannan abubuwan da ke gani, wato abu ne gaskiya abin takaici ne. Kuma yanzu fa aka fara jajiberan harkar zaɓen siyasan nan, kaga watakila ba a san me zai faru ba. Idan aka ce an ci gaba da haka, to gaskiya ɓatancin da za a yi mutane masu mutunci, masu kima, za a lalata musu sunayensu. Idan kika duba, ba na manta 2011, lokacin da Rabiu Musa Kwankwaso ya dawo takara ya sake maimaita gwamna, lokacin da aka ci wannan zaɓen ya kada Malam Salisu Girta kai. A wannan zaɓen da aka ci, hajiya, abin takaici da aka yi a Kano, abin babu daɗi. Domin a lokacin nan ba na mantawa mata ne suke goyo 'yan mata daga su sai riguna, sai rigar, ana bayyana tsarici. Aka ringa shiga gidajen manyan malamai a nan Kano, a unguwanninsu daban-daban, ana shakiyanci, ana musu abin nan zambo, ana musu batanci, ana boris da mashin a gidansu, ana shan sigari, ana mutu wato abubuwan babu daɗi. Kuma ba na mantawa allunan da aka kafa lokacin Malam Ibrahim Shekarau, an kafa alluna a Kano. Akwai za ga da kayi tafiya na za ga an ce la ilaha illallah, allo ne aka kafa. Za ga an sa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallahi hajiya, a lokacin nan aka ringa balle allunan nan. Za ki ga allo an rubuta hasbunallahu wa ni'mal wakil, an balle shi, an yi watsi da shi. Allo an rubuta la ilaha illallah, an balle Allah, an yi watsi da shi. A wannan lokacin da aka ci wannan zaɓen, abin da aka dinga yi kenan a Kano.
Gaskiya ya kamata
To duk lokacin nan Kin gane ko? Babu a lokacin, abin mamaki, ba wani mutum da zai fito a Kano yau ya yi fada, ya ja kunne, ya ce wannan abin da ake ba daidai ba ne, wannan abin da ake ana ɓata wa Kano sunanta. To gashi abin ya gangaro yanzu, ya zo yana nema ya sake ɓaci, ya sake ɗaukar wani sabon salo.
To,
Saboda haka lalle muna neman, muna fatan manyan Kano, dattijan Kano, Kafin a bai malamai, kafin a shiga kamfen ɗin nan, a fara yaƙin neman zaɓe gadan-gadan, ya kamata sassan nan guda biyu, sassan jam'iyyar nan gaba ɗaya, in zama za a kira na musamman a kira, a tsaya a yi yaƙin neman zaɓe mai ma'ana, mai tsafta, banda daba, banda soke-soke, banda rubuce-rubuce a social media, banda ɗaukar hoto a manna a canja mutum kamanni.
Da malamai. mai tsafta,
Ya kamata a ɗau wannan matakin. Ni ina ganin wannan ya kamata gaskiya manyan Kano a shigo cikin wannan, dattijan Kano a shigo wannan harkar.
To ya kamata kam gaskiya, kuma duk wanda yake ganin yana da ruwa da tsaki akan wannan harka dole ne, saboda mu abin zai shafa mutuncinmu da mu da kuma 'ya'yayenmu, mu zo mu rasa yadda za mu sarrafa su a cikin gidajenmu. To masu kallo da sauraro, ana tare da filin Ina Muka Dosa, wanda muke gabatar muku da shi kai tsaye daga nan tagwayen tashoshin masu tarin albarka, Muhasa Rediyo da Talabijin, da Hausa muke magana. Za mu je hutu na rabin lokaci, insha Allah muna dawowa za mu dora.
Waye kai to?
Sunana Sadiq Salihu Abubakar, inkiya Buzo Dan Fillo, inkiya
Mai Suburbuda.
Ku kasance da tashar Mahasa TBR domin samun ƙayatattun shirye-shirye a harshen Hausa zalla.
Me waɗannan? Jaridu ne?
Eh, yallaɓai.
Ban iya karanta Hausa sosai ba. Za ka iya karanto min?
Zan haɗa ku da babban mutum, shi ma ya gaya muku.
Mahasa TV, da Hausa muke magana.
Albishirinku masu kallonmu da sauraronmu, tashar Mahasa zai dinga kawo muku wani sabon shiri mai suna Farin Cikin Iyali.
Hajiya Abasiya, ai shi shirin Farin Cikin Iyali, kalmar farin ciki dai kowa ya santa. Ana nufin mutum ya zama cikin nishaɗi, mutum ya zama cikin nutsuwa, mutum ya zama cikin wato kamala, shine farin ciki.
Shirin da zai dinga tattauna zamantakewar iyali.
A'a, sosai ma kuwa, sai a samu matsala sosai. Gaskiya ne.
Tare da ni Abasiya Musa Adam da Malam Lawan Adam Giginyu.
Ka taɓa jin waƙar da ta sa ka tuno da iyayenka? Ka taɓa sauraron zance cikin baitin waƙa har ya sa kai shiru ka nisa na ɗan tunani?
Na san ba a haye ma bargi. Ka tashi ga mai ɗan sarki mai kyauri sabon sarki.
Ku zo ku saurari haɗi da kallon shirin da ke farfaɗo da tarihin al'adunmu da hikimar rayuwa. Shirin da ke zuba zuma mai ɗanɗano a kunnuwan manya da matasa.
Wata tafiya ta dawo, wata tafiya ta tafi.
Shirin da ke ratsa zuciya da nusar da kai cikin duniyar waƙoƙi da ba sa tsufa. Tsohuwar Zuma, kowace Talata da ƙarfe 10:30 a Muhasa Talabijin.
Wane shi ba ɗan sarki ba, amma ga kai na yayi kora.
Tun da yau da gobe ta Allah ce, fito in ganka mu gaggaisa.
Wata rana ina tsoron ɗan adam.
Sana'a inda akwai riba sai ka riƙe ta, ba illa ne ba.
Balarabe na Balaraba, sanni ayu na Balarabe.
La ilaha illallah, aye mace da ba ta sana'a aurace.
Maimaici ranar Asabar da misalin ƙarfe 11:30. Tsohuwar Zuma, hikima, tarihi da nishaɗi a cikin waƙa.
Ganga ganga bari kora na so ake fili.
Allahu akbar, duniya zancen kawai. Allah ya ji kan kusan in ce duk rabin mawaƙan nan da aka nuno su, kowa ya kwanta dama.
Na sun mutu.
Allah ya jaddada rahama a gare su, Allah ya yafe musu kurakuransu. To, an ce dai tsohuwar zuma da ita ake magani ba sabuwa ba, kuma da sabon gini an ce gara yaɓe. Saboda haka mawaƙanmu yanzu da suke tasowa, a kwaikwayi irin mawaƙanmu na da na dauri, waɗanda suke fito suke isar da saƙonni a cikin hikima da basira, ba tare da an yi amfani da wato kalamai na ɓatanci ko zambo ko shagube ko gugar zana ba. An ce fa harshenka alƙalinka, kamar yadda ake faɗa a jire, kuma magana zarar bunu in ta fita ba ta komawa. Da Allah, Allah ya kiyaye mu, ya tsaftace mana harshen mu, ya ba mu ikon yin daidai. Prof, bari mu dawo a cikin wannan abu, tunda muna magana dai a siyasar Kano. Dama muka ce yau za mu duba abubuwan da suke ta kara kaina. Yau ma dai kamar ranar Juma'ar da ta gabata, Juma'a ne ko Alhamis, an sake samun abu mara daɗi a cikin wannan jiha tamu, inda kan titin nan na Zaria Road, wato da ake miƙewa a tafi Zaria Road, kama daga kan Dangi, shataletalen Dangi zuwa Gadar Lado da kuma abin da ya kama ya shigo cikin wannan farm center. Wallahi yau ma an sake tashi da wani abu mara daɗi, da akwai wani bawan Allah, wani ɗan siyasa, duk da dai ba a zo kan gabar kamfen ba, to amma daman can tun da aka yi zaɓen ma bai ma ci zaɓen ba, bai ma fito a ɗan primaries ɗin ma bai samu ba, amma bai fasa abin da yake ba. Ya ce shi burinsa ya ga cewar an tsabtace siyasar Kano, babu harkar daba. Yana ta ƙoƙari, yana ta kashe maƙudan kuɗaɗe wajen kawar da harkar dabanci a cikin wannan jiha tamu. Kuma ko a ranar Asabar ɗin da ta gabata, wallahi mun halarci wani taro a Mambayya wanda ya daɗa jaddada ƙudurinsa na aka zaƙulo waɗanda suka samu kansu a cikin irin wannan al'amari na dabanci kuma suka tuba, ake ƙoƙarin yanzu a yi rehabilitating ɗinsu, a gyara musu halin rayuwarsu, ya zama da cewa sun zo sun zama blending a cikin al'umma, an ba su jari, an ba su sana'o'i, kayan koyon dogaro da kai. To yau sai aka tashi ya kirawo masu ƙaramin ƙarfi waɗanda suke da buƙata ta musamman, wanda mafi akasari ba a cika sako su a cikin tsarin abubuwa da ake yi na more rayuwa ba. Zai inganta musu, ya tallafa musu halin rayuwarsu, a ji matsalolinsu, ya ba su ɗan tallafi da zai ba su, ko kuma inda zai shiga ya gani ya gyara musu in rayuwarsu. Sai aka samu ɓata gari suka shigo, aka riƙa sara, aka riƙa jefe-jefe da duwatsu da sanduna, ana duka, har sai da ta kai aka kirawo jami'an tsaro. Duk da dai su ma ba su zo a kan lokaci ba, sun kusan minti 20 ma kafin su kawo gudunmawa gurin da ake yin wannan abin, kafin su zo su tarwatsa su irin wannan. To yanzu an ce kakar zaɓen ma ba amin ba a fitar da 'yan takarkaru ba, ballantana a ce an fitar da su, an ɗage 'yan bago na yin kamfen, an shiga harkar kamfen. Yaya kake ganin wannan al'amari, Prof, mai ban takaici da ta'ajibi?
Hausa sukan ce wai Juma'ar da za ta kyau tun daga Laraba ake gane ta.
Ki gane ta.
Ina ga wannan tun daga Litinin ma an gano abubuwan da in ba su aka ci ba irinsu ne za su faru a zaɓen nan da zai zo.
Mun gano ta.
Kamar yadda muka magana ɗazu, kin ga siyasar mu ta zama ta gida-gida. Kuma ba yanda za a ce duk wa'annan abubuwa da suke faruwa shugabannin ba sani ba. Gaskiyar magana, idan akwai ɗaiɗaiku wanda ba sani ba, amma dai mafi akasarin abin da yake faruwa, 'yan siyasar mu gurɓatattu su suke da hannu a cikin wannan al'amari. Domin za ki ga duk inda za su je suna tafiya da 'yan banga, suna tafiya, wannan yana da nashi, wannan yana da nashi. Na farko kenan. Sannan na biyu, za ki ga wannan 'yan bangan ba kawai haka kawai za su tafi wannan ba, za a ba su makamai da ƙwayoyi da a yi su mota mota, a rinka ba su kuɗi, a cika motoci, a rinka tafiya da su wannan abubuwa. To wannan da kuma kasance cewa idan sun zo suna ta abubuwansu, daga ya sunan shi sojojin bakan nan zuwa irin wa'annan yanzu da aka gani, za ki ga shugabanni sun yi shiru. Duk lokacin da mabiyi ya yi wani abu, shugaba ya shiru, kamar ya goya mushi bayan ya ci gaba da wannan ne. Da an tsawatar da ba za ta kai ga haka ba. To wannan shi sa aka fara haka. To muddin tafiyar ɗazu hukuma yana magana yana cewa manya a fito a yi a kira ga mutane a ga an daina wannan. Ba manya ne ba mu da su ba.
Muna da manya, amma dama abin da ɗazu nake ce muku, irin wannan zai sa duk wani mai mutunci ya janye jikinsa daga al'amuran da yake gani.
Harkar siyasa.
To idan ku aka wanke hannu daga irin wannan, to wannan abun ne zai ta faruwa.
Ya samu faruwa.
Yanzu kamar zaɓen da aka yi na 2023, sanda muke abun nan ɗin ACF ta Kano. Ɗaya daga cikin abin da muka yi a wannan karon shine banda kawai kirawo muhawara tsakanin 'yan takara, mun yi a cewa kowanne ya sa hannu a kan batun za a gudanar da zaɓe da kamfen cikin ruwan sanyi, kuma duk wanda ya ci, sauran za su karɓi wannan al'amari. Na ga dukkansu sun karɓi haka, sai dai a lokaci guda ɗaya ne muka ɗan samu taƙaddama a lokacin shi sannan gwamna yana takara baya nan.
A mara masa ba.
Mataimakin gwamna a lokacin ya saboda inda siyasar ta yi zafi tsakanin NNPP da APC a wannan. Ya ce ba zai sa hannu ba sai idan APC ta ba da tabbacin ba za ta yi ba kaza kaza kaza. Aka zo aka to amma daga baya duk da wannan ɗan banƙar bayan su manyan kowa ya yarda ya sa hannu, duk da dai bai kashe batun rigingimun zaɓen ba, amma dai aƙalla sun fito kuma an yi a gaban mutane an yi haka. Da haka akwai irin wannan dama kira ne su manyan da farko kar a ce wai wasu sai sun zo sun yi abu, su kansu 'yan takarar su ya kamata su yi. Sannan uwa uba, in kana so ka canza ɗabi'ar ɗan siyasa, duk wannan ka kirawo ka roƙe su su yi ba za su yi ba. Masu ikon su canza wannan abun masu zaɓe ne. Idan da masu zaɓe za su ga cewa suna da tasiri a kan 'yan siyasa, duk wanda zai zo ya maka kalaman ɓatanci ko ya banga, ka san hakkin shi ne ya kare rayuwarka da mutuncinka ba zai ba. Wanda sai ya ci zarafin wani zai biya bukatarsa, to kai ka san ba zai kare taka ba. To da mutane sun ƙi wannan. Akwai wani karin magana na yara ba shi da wanda suke ce ai sai an kula kashi yake ɗoyi.
Yake
Sai an kula su da ba don mun mai da shi kamar wani wato drama ba. Wannan ya zagi wancan, wannan har muna ji ana ta yi. Inda mun ƙyamaci wannan, masu ƙi sun ƙi, masu goyon baya sun ƙi, masu zaɓe sun ƙi, manya kuma an jawo an tsaida abu, to da za a saita.
Ana dariya ana shewa.
Amma ba haka aka yi ba, gaskiya wannan abun abun tsoro ne, kuma yadda aka gan shi somu-somun hauka tofar da yawu, irin wannan in aka bar shi haka gaba ba a san abin da zai kai ba.
An ci zub. Zai haifar ba. To Ubangiji Allah ya kawo mana mafita da sauƙi.
To ɗan ƙarin da zan watakila wato abin da ya faru a yau ko yake faruwa har yanzu nan a wannan ɓangare abin takaici ne ƙwarai kuwa, kuma ya nuna cewar Kano gaskiya sai an ba a hankali, akwai matsala a wannan zaɓen, za a iya fuskantar matsaloli da yawa.
Za ka to. Matsaloli.
Abin takaici shine duk ɗan siyasar da ke siyasa ba ma a Kano ba, a Najeriya gaba ɗaya, duk jam'iyyar nan babu wanda ya baya amfani da irin waɗannan matasan 'yan daban nan. Su matasan nan an ja kunnen su, an ja kunnen har ya tsinke, amma sun ƙi su ji magana cewar su daina bari ana amfani da su haja, su daina bari 'yan siyasa suna ba su ƙwaya suna sha suna zuwa suna abin da ya fi kamata ba, su tambaye su ina 'ya'yansu. Duk wannan abin an nusar da matasan nan. Da yawa daga 'yan siyasan nan zai wahala kaga ɗan siyasa ya fito da ɗansa wurin kamfen. Ɗansa watakila yana jami'a a waje ko a London ko a America ko a Ingila ko yana private university a nan Kano ko a Abuja. Ba za ka gansu a wajen wannan harkar ba. Sai dai 'ya'yan talakawa ne za a zo a ba su 2,000 ko 3,000 su zo suna saran mutane suna abin da bai dace ba. Wannan abin gaskiya ya kamata Kano, mu nan Kano aka sani watakila da kuma in zai yiwu da sauran siyasar jihohin Najeriya gaba ɗaya. Ya kamata a ce an kawo ƙarshen wannan tsari na siyasar daba, na siyasar kashe-kashe da siyasar sare-sare da sace-sace. Kaga ai a yau abin da ya faru har kasuwar Farm Center da 'yan waya suka shiga. Hannun suka shiga suka yi sace-sace, suka yi fashe-fashen abubuwa, suka ga abin da aka nuna a shafukan sada zumunta. Wallahi abin babu daɗi hajiya. Yadda aka fasa shagunan mutane, aka saci wayoyi, aka sari mutane 'yan kasuwa. Mutum yana kasuwancinsa saboda Allah, bai san hawa ba, bai san sauka ba. An zo an rufa shi da sara, an kwashe masa waya. To don Allah wanda yake so shugabance ka ya kawo yara sun zo suna barazana ka, suna za su aini za su kashe ka. Aka ga wannan abun ba daidai ba ne. Saboda haka ya kamata ni doka na so a ce Lokacin da za a yi gyaran dokar zaɓen nan, an sa wata sadara ta fito cewar duk wanda ɗan takarar da aka samu ya yi amfani da 'yan daba, ya kashe mutum ko ya yi sata, to ya kamata a haramta masa tsayawa zaɓen. In ma ya ci zaɓen, a ƙwace zaɓen, malam.
Wannan ai kai kana kiran abun da inda abu a masu yin fadoka su suke cin gajiyar wannan, da haka ba za su sa ba za su yadda su sa Shi ne.
Haka ne kuma. Mai dokar bacci ne ke bagya da gingadi. Eh, to haka ne, to Allah ya kyauta.
Amin ya rabi. To jama'a masu kallon mu, na ga waya har ta fara harbawa, kira ya fara shigowa, wataƙila mutane sun zaƙu masu kallon mu su ba da tasu gudunmawar. Bari mu fara da wayar farko. Salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Ajiya, barkan ku da yammaci, da fatan kun wuni lafiya.
Insha Allah lafiya kai Malam Basi.
Magana dai Malam Basi da garin Kunya.
Insha Allah muna tare da kai.
To ai wannan abu da yake gudana a Kano sai dai mutum inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mm.
Gaskiya yana ganin kamar ba shi tarihi ne ne ta kansa. Saboda kamar yadda Tinubu ya zo wancan shekarar ya mana kamfe cewa ba abin da zai mana, har ya zo aka samu kiɗa ya rawa. Kuma yanzu ga shi wani abu ya ƙara mai ba ma ta tafi ba masu sabo ita ma ta zo da alkhairin ta, amma kuma ga wani abu da ya ƙara faruwa. A ina ganin kamar mutanen ne ko mun da ake zamana ne ba ma ji ko me yake faruwa. Ya kamata dai su mahukuntan namu da shugabannin namu da kuma manya na kanan, dan Allah a fito a taka wannan abun birki. Ya zamana an kawo matsayin cewa duk wannan abu ko a binciko mutanen da suke wannan aika-aika, a hukunta su, a ga izina kuma a kan inda za a gyara, saboda kamar ina ganin lokaci da zai kure mana ba, insha Allah.
To Allah ya datar da mu.
Da fatan za ku tashi lafiya. Malam Basi ne kan cire garin kunya.
To mun gode ƙwarai da gaske Malam Basi da wannan gudunmawa da ka bayar. Allah ya saka da alkhairi, kuma da fatan wato kungiyoyi na matasa, tunda abin kamar su ya fi shafa, za su tashi tsaye wajen wayar da kan matasa 'yan uwansu. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum, Masu Rediyo da Hausa muke.
To alaika salamu wa rahmatullah, muna tare da kai.
Na kama kuma dama.
A'a, ya sal. Na'am. Ayya. To ta kuma sake yankewa. To Allah sa ba guguwan nan tasa bace ta kaɗe mana kan wayar, kan mu ji gudunmawar da zai bayar.
Shi ba guguwar ta faɗa kansa.
To masu kallon mu, muna nan. To ga kira ya zo. Salamu alaikum.
Na ƙara samu.
To salamu alaikum.
Salamu alaikum, Mahasa Rediyo.
Da Hausa muke magana.
Da talabijin har da dandalin sada zumunta.
Insha Allahu khairan.
To ina muku fatan alkhairi baki ɗayan ku tare da Prof, da fatan mutanen lafiya. Wato kina ji, Hajiya Gambo?
Muna sauraron ka.
Bari zan fara. To kina ji ko, da farko dai waɗannan talakan da ke gani, wallahi su suka ɗaure a 'yan siyasa gindi. Idan ba su suka ɗaure a gindi ba, akwai wannan 2027 da za ta zo, na sha faɗa. Wallahi nake gaya miki, ƙurar da take gaba, wallahi duk mutumin da ya taɓa kansila, in dai talaka ya zaɓe shi, to wallahi idan ya zo yana kukan yunwa ko kukan talauci ko kukan ta'addanci, wallahi zan ce ƙarya yake yi. Saboda waɗannan abubuwan da kuka ga abin yana faruwa da kafin su ba su cancanta su shugabanci ba wallahi. Inda sun cancanta su shugabanci, dan me yasa za a ce wane da wane, wane da wane ana faɗa? Wannan fa abubuwa ne na amana. Amana talakawa za a ba ku. Me ya kai ni yanzu kin ga da ana farawa zan ce to ai rikon amana ya kawo ni ba wai cin ganima ya kawo ni ba, ba zan yi faɗa da kowa ba. Kin gane ko? Sannan kuma wannan ina ran da na bugo miki ɗin nan kika ce katin ya nema ki kare, saboda zaluncin da su kansu talakawan an ba su su yi abin da suka ga dama. Wai kati ne fa zan siya, in ce wai 1,100. Na ce na fasa siyan katin. Shine da na tashi na ce ni ne na buga muku ko gaisuwa mu yi da ku. Kin gane ko? 1,100 ɓangaren wajen uba kuɗin da haka suke cewa. To saboda haka wannan maganganu, Hajiya Gambo, wallahi na sha faɗa, na sha faɗa, ku rubuta ku ajiye. Daga shekara 20 da bakwai zuwa yau, me aka gyara? Wanne ci gaba aka samu? Kuma still kada ka yi dinga tunanin wai zai ƙara zaɓar wanda ya taɓa kansila. Don ina jin ma haka ma buɗe asibiti ma a kai talakawa asibitin ƙwaƙwalwa. Ba ta ma taso ba, ba wanda zai ƙara shiga gidan gwamnati a arewacin Najeriya gaba ɗaya daga 2027 insha Allah. Ku tashi lafiya, mai magana Muhammad Al-Miskin.
To madalla Malam Muhammad Almiskin, abin karatun ya yi zafi yau, tunda dai har an hada da asibitin duba ƙwaƙwalwa a gani daidai take, tana da saiti ma ko babu. To madalla, bari mu je ga kira na gaba. Salamu alaikum.
Amu wa alaikum assalam.
Malama Rahama.
Haka yake, antina.
To, muna sauraron ki.
Mai muku fatan alkhairi.
Mu ma khairan gare ki insha Allah.
Yawwa, duk na ji abin da kuke tattaunawa. To ai ni gani nake ai abin a gun manyan fa yake. Shugabannin kenan. Tunda kin ga su suke ganin ane musu wannan, ana sewa na sewa na ana kaza da kaza, su kuma sai su ga kamar fasa musu kai ake yi. Kwanakin baya, satuttukan da suka shige, gwamna ya dawo daga tafiyar da ya irin kwatancin irin haka ya faru, ban ga abin da aka ce ya biyo baya ba ko an hukunci a kai. To yanzu gashi wannan abu ma ya kuma faruwa, kuma wai ga mata 'yan uwanmu, kuma matan ma a jihar Kano. Gaskiya wannan abu ya bata mutane rai da yawa. Bai kamata a ce daga gurin mata wannan abin ya taso ba, su bari mazan kawai su yi. Eh, amma ya zama to a ce siyasa ta zama gaba a gida ɗaya, ana gaba a waje, ana gaba uwa ɗaya uba ɗaya ma a ce siyasa ta haɗa gaba. To wannan abu sai dai mu ce Allah ya shige mana gaba, kuma Allah ya kyauta, Allah ya shirya shugabanninmu. Irin wannan abu da yake zuwa, Allah ya sa su rinka kau da shi, dan bai dace ba irin wannan wallahi. Rahama ta Kantama, na koma garin Kantama, ki tashi lafiya.
Gaskiya abin da ba daɗi a ciki. Ga wanda suke kama mu yanzu, muna nan akan 09122230000, filin Ina Muka Dosa da muke gabatar muku da shi kai tsaye daga nan tagwayen tashoshin masu tarin albarka, wato Muhasa Rediyo da Talabijin. Bari mu je kira na gaba. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Dan uwa, barka da
Ina muku fatan alkhairi, suna na Sabi ne kiran daga cikin Murtala.
To dan uwa, muna tare da kai.
Wato Hajiya Gambo, za ki ga ai duk mutumin dama da in dai bai samu dama cikakkiyar tarbiyya ba. Ai dole dama ka zo dama ka dinga dama irin wannan, musamman a ce mace saboda Allah ta ɗauko ɗan dress, wani dress ɗin zaki kuma su suke sa shi. Kin ga wannan ai babban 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 tsaraici suka zo suka kafa mutane a jihar Kano. Tsakani ga Allah. Kuma Hajiya, ina tabbatar miki wallahi in dai aka tafi a haka, na rantse da girman Allah, nan gaba sai an kama sunan mutum ma an mai mugun yaƙin tsaman nama. Kuma duk Kano State nan ba za ki samu ɗan siyasa mai haƙuri, wannan haƙurin shi ma ya mai yawa ma irin Malam Ibrahim Shekarau ba. Duk wani cin mutunci da aka wa ɗan siyasa a nan Kano, ni dai iyakawa ban taɓa ganin wannan aka wa Malam Ibrahim Shekarau ba. Amma da ƙarshe fitowa ya duniya ce duk wannan mai wannan abin ya yafe mai.
Allah sarki.
Tsakani ga Allah Hajiya, ya kamata saboda Allah mu ba kuma wannan, kuma yanzu wannan abin wanda aka wa wannan abin shi ne fa ya tsugunna fa, shi ne fa ya haifi wannan gwamnatin tasu da suke wannan. Duk wani wanda yake samun kuɗi a gwamnatin jihar Kano, shi ne fa ya tsugunna fa ya haifar musu ita. Amma yau an zo a Hajiya, shi ne kuma wanda ake ci mai mutunci yanzu a Najeriya, tsakani ga Allah.
Subhanallah.
To gaskiya ni kaina ina kira da babbar murya, ya kamata gaskiya tsakani ga Allah a ɗauki mataki gaskiya akan irin wannan. Kuma duk mutumin da ke gada ma yana zagin wani, wallahi tallahi in kika ajiye mai baban shi ma in ya mai rahin daidai ko babu shi, wallahi tallahi sai ya zage ka.
Subhanallah. Allah kada ya nuna mana wannan lokaci.
Mutumin da zaka kalla ka zage shi, wallahi tallahi sai ka zage mahaifinka.
Allah kada ya nuna mana wannan lokaci.
Ai hajiya, a irin wannan ai abin ya yi muni da yawa tsakani ga Allah. Wannan wata irin siyasa muke? Kina kallon siyasa fa yau fa in wannan fa ya yana wannan gidan, gobe yana wancan gidan. Ke kai ne naka na magoyin baya ka zo kuma kana zagin wani? Yau in ka yau da suka zo suka haɗe, kai ne zaka zo ka ce kuma ka zo kuma kana zagin iyayen wani? Duk wanda ya zagi iyayen wani, wallahi tallahi iyayen shi zaka.
Haka ne, haka ne.
Yawa, da fatan za ku tashi lafiya, Hajiya Gambo.
To madalla, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi da irin waɗannan gudunmawa da ake bayar, da fatan kuma waɗanda ake yin abubuwan nan don su za su ji su kuma kawar da kai. Kamar yadda na ce, gaskiya muna da babban ƙalubale a gabanmu, wanda ƙungiyoyi, malamai, na matasa, na mata, musamman ma iyaye, ya kamata a ce mu haɗa ƙarfi da ƙarfe guri guda mu fito. Ba wai lalle sai gwamnati ta ɗauki nauyin mu ba, mu wayar da kan al'umma mu kuma faɗakar.
Ɗaya kuma ina son kiran an samu.
To, suna sauraron ki duka.
To, tambaya ta farko ita ce da hukuma nake.
To.
Ita ce kamar wannan mata da suke shiga wannan harkokin siyasa. In 'yan mata ne ba su da iyaye ne, ko kuma in matan aure ne, ina mazajen su?
To.
In kuma zaurawa ne, ina wakilansu?
Inda ni dai suna gani da za ka ga sai manya ne za su yi siyasa ko manyan ma abin nan. Shi ne nake so yanzu, a yanzu tsarin ya canza, siyasa ta sa matan aure da sauran duk an fito waje babu kalli. Shi ne nake tambaya ina za a samu masu kama abin. Tambaya ta kuma ta biyu, kamar wannan yaƙin neman zaɓe da ake yi a tsarin mulki, babu tsarin mulkin da zai sa kwata-kwata a daina yaƙin neman zaɓe? In ma za a yi, sai dai ta rediyo da talabijin, kwata-kwata a daina yin wannan abu. Shi ne nake neman ƙarin bayani.
To madalla yar uwa, mun gode, bari su baki ansa.
A gurguje da ta fara, wato abin takaici, Waɗannan matan da suke fitowa suna wannan abubuwan, wallahi hajiya, a cikinsu akwai matan aure, akwai 'yan mata a cikinsu, akwai wanda ma ba su taɓa aure ba, zawara, akwai zawarawa.
a gurguje saboda lokaci.
Abin ya lalace a Kano. Yau za ki ga ɗan siyasa zai fita kamfen, wallahi sai ya ciko mota da 'yan mata, saboda talauci da yawa a gidajen mutane. Yarinya za ta fito a bata 1,000, 1,500, 2,000, sai ta baro gidan ubanta, ta sa hijabi, ta shiga motar siyasa. Ga su nan da yawa muna ganin su hajiya, a unguwannin mu akwai su wallahi. Abin ya zama abin da ya zama. Iyayen yara suna da rawar da su taka. Ya kamata a ji tsoron Allah, domin bai kamata talauci ya sa mutum ya bar iyalansa su ringa abin da suka ga dama ba. Kiwo Allah ya ba mu, kuma Allah zai tambaye mu a lahira kiwon da ya ba mu akan abin da ya ba mu akan su. Lalle muna jan kunni a ji tsoron Allah, a kula sosai da tarbiyyar 'ya'ya da sauransu. Wannan abun idan iyayen yara suka kula da masu kula da yaran nan, za a rage abubuwa insha Allah.
To Allah ya datar da mu.
To shi wannan batu da take na yaƙin neman zaɓe, ai tun daga farko mu muka yi kuskure da muka ɗauki kamfen muka ba su sunan yaƙi, kuma sai mutane suka ɗauke shi a matsayin yaƙi ne muka je abu. Amma a ƙa'ida ai akwai dokoki wanda suka ja burki akan abin da ya kamata. Kuma wannan batu a yi a rediyo, a talabijin da jaridu duk ana yi, kuma a dokance ana yi, amma a fito a je lungu da saƙo ana yi. Kawai dai da ƙarfafa dokokin kalaman ɓatanci za a yi, kowaye ya yi, inda za a ƙarfafa dokokin suna nan, to da sun sa mutane a saiti.
To Ubangiji Allah ya datar da mu, kuma Allah ya sa hukumomi za su ankare da gane da irin waɗannan abubuwa da suke faruwa, kuma Allah ya kawo mana mafita. Mu kuma mu dage da addu'a, iyaye mu ja kunnen 'ya'yayenmu, makoci ya nuna cewar ya isa da ɗan makocinsa, ba ma nasa na cikin gida ba, ko akan hanya kake gani ana ba daidai ba, in bai fi ƙarfin ka ba ka iya tsayawa ka sasanta abin da za a yi ka wuce. In kuma mai makamai ne, to ƙara gudu ka ƙara wuta saboda kar tsautsayi ya faɗa kanka. Masu kallo da sauraro, yadda shirin namu ya kasance a wannan yammaci kenan. A madadin shi shehi malami Malam Prof Kamilu Sani Fagge da Malam Abdullahi Musa Huguma, a madadin mamallakin waɗannan tashoshi masu albarka Malam Muhammad Baban Dede, shugabar gidan Hajiya Aisha Sule da mataimakiya Hajiya Halima Djimrao, Baba Hamisu Magashi shine daga ɓangaren talabijin inda ya sada mu da ku a ɗakin ɗaukar shirye-shirye, da kuma takwarorin aikinsa a ɓangaren mu na ɗakin rediyo, sai kuma ƙaramin su babban su, wato babban mai ba da umarni kenan, Malam Khalifa Ɗanladi, da dukkanin waɗanda suka dafa shirin ya zo muku. Ni Gambo Ahmad Mustapha nake cewa sai wani jikon in Allah ya kama za mu sake saduwa da ku, da fatan za mu san inda muka dosa.